Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, mai haɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, wanda muka samu bakon a wannan rana, Honorable Ali Ɗayyabu Umar Sharaɗa, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Birni da Kewaye da ke nan jihar Kano a tarayyar Najeriya, kuma shine tsohon kamsilan lafiya na ƙaramar hukumar Birni, wanda a lokacin da ya jagoranci wannan ma'aikata ta lafiya ta ƙaramar hukumar Birni, al'umma sun gane cewa lalle lafiya wata aba ce da ya kamata a ce ana kulawa da ita, kuma kamar yadda ya kula da ita aka ba da gudunmawa ta ɓangare daban-daban, kama daga magani da shawarwari da kuma inganta asibitoci da dai sauransu. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri. Honorable Ali Ɗayyabu Umar, ka ɗauko bayanin da matasa, shugabanni, al'umma ya kamata hankalinsu ya karkata ya koma kai, duba da irin halin da wannan ƙasa take ciki. In an ce halin da take ciki, kowa ya san yadda ake a yanzu: tsada ta yawa, rashin zaman lafiya ya yawa, rashin tarbiyya ta yawa. To wace gaba za ka ƙara zabura a daidai wannan a sukuwa tamu ta biyu a cikin wannan shirin Tsumagiyar Kan Hanya?
To, Malam Labaran, kamar yadda nake bayani, wato har yanzu ba mu kawo ƙarshen gaba farko ba.
Na'am.
Domin muna magana ne akan shugabanni. Abin da ya faru a baya da abin da yake tafiya yanzu.
Na'am.
Idan mun ɗauko baya, kamar yadda na yi bayani, abin da iyayenmu suka dasa shine suna girmama junansu, su masu mulki.
Haka.
Mu ɗauko misalin Tafawa Ɓalewa da kuma Sardauna. Idan lokacin da suka zo a kan sha'anin mulki, maimakon shi Sardauna ya zama shugaban ƙasa, Tafawa Ɓalewa ya zama ainihin prime minister.
Na'am.
Sardauna, saboda ƙaunarsa da ci gaban yankin, shi sai haƙura da zama prime minister, sai zama Sardaunan Arewa. Wato ya yadda ɗan uwansa ɗan yankin Arewa ya zama shugaba, shi kuma ya zama ƙarƙashinsa. Idan ya taho da buƙatun mutanen Arewa ya kai, shi kuma ya san wannan buƙatun za ta taimaki al'ummarsa, dandanan sai ya aiwatar.
Wato wata hikima ce ta musamman.
Hikima ce ta ƙaunar al'umma.
Ba wai ra'ayin kansa ba.
Ka duba ka ga abin da suka yi yau shekara 60 da tafiyarsu ko shekara 52. Amma abin da suka yi kawai gyaransa ya zame wani yanzu wahala.
Irin wannan ayyukan.
Irin wannan aikace-aikacen da suka yi.
Gyaransa kaɗai.
Gyaransa kaɗai.
Na'am.
Ina iya tuna masallacin da Sardauna ya je ya buɗe a Lantar. Daga wannan masallacin na Sarkin Lantar, har yau ba a sake gina wani ba.
Shi kenan ƙwaya Kuma yanzu aka iya nan lafiyar
Shi kenan ƙwaya ɗaya. Ina nan lafiyar salau. Ko rikicin da aka yi wancan ma an kakkashe mutanen da suke wannan area, amma dai masallacin yana nan, ba a rusa shi an hana sallah ba. A wannan lokaci shin tsayawa ya tara dukiya ko tsayawa yi taimakawa addinin sa ya samu yan uwa a cikin addinin? Na yanzu me yasa suka kasa? Kaga shi yana zaune lafiya, ba su taɓa yin rigima da Tafawa Ɓalewa ba. Amma yanzu kalli shugabanninmu na yankin nan na Arewa. Idan kai gwamna, ba zama lafiya da mataimakinka.
Ko mai tsawon lokaci.
Ko mai tsawon lokaci. Saboda haka kuna nan kuna ta rigima, idanunku ya rufe. Albarkatun ma da suke cikin federation din ma ba za ku tsaya ku mai da hankali wa kaji haku ba, saboda rigingimun hamayya da adawa da hasada ya rufe muku zuciya.
Na'am.
Ku kuna rigima, kuna amfana rigima, al'umma ku suna cutuwa da wannan rigimar ta.
Wato laifin wani kamar na shafar wani kenan.
Eh, shi ne ai nake gaya maka, tsimin kan hanya kenan.
Wannan gaskiya.
Ga abin da iyayenmu suka yi, ga kuma yayyenmu yanzu abin da suke. To mu kuma a nan ƙasa me muke yi? Bari mu ƙyale wancan haka, mu da kanmu. Mu talakawan a ƙasa, a cikin unguwoyinmu, a mu'amalanmu, a kasuwarmu, ya muke? Zamantakewarmu ta da da muka gani mu da muka taso. Mun tarar da iyayenmu babu hasada junansu. Mutum ɗaya zai ɗauki mutum 10, mutum 15, ije shi yana cikin rumfa, dukkaninsu suna yaran rumfa. Kuma kowa zai samu ɗan abin da zai samu. Haka suke rayuwa cikin mutunci da rufin asiri. Sannan babu zulama, babu zaƙewa. Yaron da ka kai kasuwa yau ce sai ya fi ka gobe.
Ko ya sa ido ga
Ko ya sa ido ya ga abin da kake samu.
Har ice kana cutar.
Har ya ce kana cutarsa. Har ya zo ya gaya wa babansa, ko babansa ya ɗauki maganar ɗan ya watsar da alherin da kai na kai ɗansa kasuwa. To wannan ma lalacewar tarbiyya ne, malam. Duk mutumin da ya ɗauki ɗanka ya je kai shi kasuwa yake koya masa kasuwanci, to kada ɗanka ya zo ya ce maka ai wahala yake sha.
Na'am.
Ka goya masa baya cewa wannan mai gidansa ina cutarsa. A'a, ka gaya masa ya je ya riƙe amana. Ita albarka ɗin tana cikin amana da biyayya.
Haka.
In kana cikin kasuwa kana yaron Alhaji wane, manya-manyan kwastomin Alhaji wane kai suka sani tare da Alhaji wane. Don haka wata rana in Allah ya baka dama ka ɗan kafa tebur ɗinka a can, aka ‘yanta ka, sai ka ga kai ma ka ajiye wani a gindinka.
Na'am.
To fa yadda ka riƙe amana Alhaji, haka kai ma wanda ka ajiye zai riƙe amanar ka.
Gaskiya ne. Wato ma'ana duk abin da kai shi za a yi maka.
Da abin da kai shi za a yi ma.
Kamar yadda ake ta faɗi kuma haka yake.
Kamar ake Faɗa. To saboda haka sai ka ga yanzu ka ɗauki ɗan mutum ka kai shi kasuwa. Amma gobe da ɗan nasa da shi uban ba ku da fahimtar juna, ya ce ka kai ɗansa kana bautar da shi. Amma fa da baka kai ɗan nasa kasuwa ba, shi ba shi da inda zai kai shi.
Gaskiya ne.
Ina lissafin?
Ka ga maimakon ka gode masa matsayin ya taimaka maka, amma sai ka riƙa hangen wani abu daban.
Kaga an upside down. To kaga a nan ma mu kanmu muna da namu kuskuren a ƙasa. Wannan ɓangaren wanda ya ɗauki ɗanka ya kai kasuwa ko ɗan maƙwabci kai kasuwa. To a cikin maƙwabtakanmu ta unguwa ya muke?
Nan ma dai.
Eh, a to ba za ka kalla. Ɗan maƙwabci da ɗan maƙwabci, sai ka ji maƙwabci ya zo yana cewa yana zagin uban wane ko me zafi. Tunda mun daina kalle wa junanmu kenan amanar junanmu. Ai Malam Labaran, kai amana ta ne a cikin unguwata.
Haka.
Muna maƙwabtaka ni da kai da sauran maƙwabtanmu. To lallai 'ya'yayenmu da muka fita muka tafi neman abinci muka bar su tare da 'yan maƙwabtanmu, to su ne kuma wakilanmu akan 'ya'yanmu.
Haka. Tunda ku ba ku ma'ana mu kun ce mu ba ma nan.
A sosai kuwa. Ƙwarai da gaske, mu ba ma nan. Ni da kai yanzu ga mu a nan.
Haka.
Amma mutanen da muka bari a lungunmu su ne wakilanmu a wajen 'ya'yanmu.
Haka.
Idan sun gani sun ce a bari, dole a bari. In ba a bari ba kuma suka yi hukunci, in muka dawo godiya za mu je mu yi.
Haka.
Ba rigima za mu je mu yi da su don me aka yi mana haka ba.
Kuma duk irin hukuncin da suka yi za mu karɓa mun
Ya yi daidai. Za mu karɓa mun yarda da shi, ba su zalunce mu ba. Saboda amana.
Haka.
Yau haka take. To kaga wannan ɓangaren unguwa kenan, society. To dawo cikin dangantaka, kaiwa ni ƙani, matarwa da matar ƙani, ɗanwa da ɗan ƙani, sai su yi faɗa.
Na'am.
Sai ɗan ƙani ya daki ɗanwa ko ɗanwa ya daki ɗan ƙani, sai matar ta ce bata yadda ba, zalunta sa aka. Ta bala'i, in ka da ta gaya ma ta zuga ka. Sai ka fito ka tari ƙanan ka ko ka ce wannan abin da ake maka ba daidai ba ne.
Na'am.
Kaga lissafi ya lalace.
Wato kaga an samu wata ƙofa da za a zo a farraka ku.
Eh, shine ai.
Matsayin ɗan uwanka, shi wancan fa ɗansa ne ko kuma ƙaninsa ne.
Ƙwarai da gaske. To me ja wannan? Mun sauka daga kan waccan tarbiyya ta iyayenmu, wadda su dattijan unguwa kaɗai, ba ma magana ɗan wa ɗan ƙani ba.
Na'am.
In ya ce a bari, ta bari. In ya to a hanya yaran unguwa suka taho suka gan shi, to kowa samun guri zai kauce. Amma yau in ka taho akan hanya yadda kake nan dattijo Malam Labaran, yanzu da za ka kama hanyar shiga lungu, in baka yi wasa ba sai wani yaron ya gogi kafaɗarka, za ku kiliya da shi. Yaran yanzu ba sa kaucewa dattijan yanzu akan hanya. Me ya faru? Mu muka saki tarbiyya. To irin waɗannan dalilai su ne abubuwan da suka kawo mu a wannan halin da muke ciki yanzu.
Subhanallah.
Bi ma'ana mun sauka daga kan al'ada ta gari, tarbiyya ta gari, addinin da muke kai wanda tarbiyyarsa aka koyar da mu, mun sake ta.
To Honorable a Ɗayyabu Umar Sharaɗa, sai na ga kamar mai za ka hango kamar yadda a da akwai iyaye, akwai malamai, akwai dattijai, kaga jinsi uku kenan.
Haka.
Sannan kuma akwai wata ƙungiya da suke haɗuwa su yi, ka cire ma masu unguwanni da dagatai, wannan ka basa ɓangaren hukuma. Wayannan iyaye da malamai da dattijan unguwa su haɗu su yi ƙungiya, ya ka kalli irin wannan yanayi da da ake yi ake samun sa da kuma yanzu? Shin ana samun irin wannan yanzu?
To a da abin da na sani daga shekara 40 ko daga shekara wato 30 abin da i baya.
Na'am.
Yawanci iyayenmu ba sa kafa ƙungiya.
Haka.
Amma magana nan da kai ta dagaci ko mai unguwa ko hakimi su ne wakilan al'umma da limaman gari.
Na'am.
Saboda haka idan saƙo ya taho daga kan mai martaba sarki ya aika wa hakimi, hakimi ya turo wa dagaci, dagaci ya kirawo masu unguwanni ya sanar da su, aka kira san ƙira ya yekuwa a unguwa.
Na'am.
Wannan abin ya zama doka, kowa zai kiyaye. Kowa zai kiyaye.
Na'am.
Kuma in an bi shi an zauna lafiya. Amma ga wani misali zai baka abin sha'awa ka gane meye hukuma a da. A da sarki da hakimansa da suke mallakar ƙasa.
Na'am.
Idan wani mutum ya kawo hari ya tafi wani ƙauye ya kashe mutum biyu uku ya tunga, to baradan sarki za su fita a tunkari wannan mutumin ko wannan al'umma ko wannan dakarun, ko za a mutu sai an 'yantar da su. Wannan unguwar da aka zo aka wata aka kashe wa'annan sai an 'yantar da su. Sai sun tabbata wannan sarkin in ka ga bai kwaci waccan unguwar ba sai dai in shi ma an yi defeating ɗinsa.
Wato a wancan lokaci.
A wancan lokaci. Amma lokacin da ake cewa sarakuna suna zalunci, ai talakawa waye waye, to sai aka zo duk mulki sai ya koma hannun 'ya'yan talakawa. Sai kuma yanzu gashi mulki yana hannun 'ya'yan talakawa, amma kuma talaka suna ɗanɗana bala'i a hannun iyayensu.
To ko me ya kawo wannan, wace gaba me yasa? Na'am.
Akwai Wannan shine ake gaya maka kishi da sanin meye ike tunkaro ka. Waiwayen da nake gaya maka ba a yi. Yanzu misali, lokacin da aka yi juyin mulki, za a yi wasu Sardauna juyin mulki, ai ya samu labari aka ce ya gudu. Ya ce in ya gudu al'ummarsa ba za ta yi daraja ba. Ya tsaya, aka zo aka yi juyin mulkin aka kashe shi.
Saboda kishin al'ummarsa.
Saboda kishin al'ummarsa, in ya gudu ai ya zama, to ya za a gane ma quality ɗinsa? Al'ummar da ka gina, ka ɗora su akan tarbiyya, kishin addini da ƙasa, kuma yau wani azzalumi ya to ka gudu, ai baka shirya ba kenan. Saboda haka aka yi wannan juyin mulki, su Murtala abin ya tsaya musu. Kaga abin da yake faɗa ya zo, suna nan a raye, maƙiyansu su zo su kashe iyayensu kuma su mulke su, sai suka haɗa kansu, su ma sai da suka yi auren su juyin mulki.
Wato saboda hango wancan abin da ya faru.
Saboda hango wancan abin da ya faru.
Eh, su ma suka
Amma da ya gudu ba za su samu wannan karsashin ba. Saboda haka kullum wannan abin shine abin da ba a waiwayawa a kallo. Wannan ta fuskar tattalin arziki da mulki kenan. Amma ta fuskar ƙiyayya gaba ɗaya ta wannan al'umma wadda take radin musulunci da al'ada ta arewa. To maƙiyan mutum na farko wancan da nake gaya maka da suka zo suka tarar da mu da addini, su sun san lallai waɗannan iyayen namu da suka riƙe wannan addinin ba za su yarda da su ba.
Wato saboda sun ga suna su dai shine.
Eh, ba za su yarda da su ba, su waɗannan ba za su yarda da su ba. Amma sun zo sun fi ƙarfin su, ai da suka zo ma ba kawai faɗa arewan da yaƙi suka yi suka karɓi mulkin da ƙarfi ba. Ai da aka fara zuwa aka yi aka zauna aka yi dialogue da turawan mulkin mallaka da kuma ainihin wannan iyayen namu na ƙasa. Sai to me kuka so, ƙasa ko mulki? Suka ce mulki. Suka faɗa aka rubuta. Sai to ku zo ku yi. Lokacin eh kuma suka tafi. Amma su abin da suka kafa shi ne, to tunda sun mulke mu wajibi ne su yi tsiro.
Dona abu duk sai buƙata.
Duk da wannan shine tsiron da suka yi, dama ba alheri za su shuka mana ba. Wannan addinin shine kaɗai badakalarsu, don ba samu ƙalubale a yamma ko a kudu ba irin yadda suka tadda a nan. Tun da can sun same su ba su da addini, nan kuma sun tarar da mutane a waye da addini har da kotu, in kai ba daidai ba a hukunta ka har da kurkuku. To ya za ka yi da wayayyen mutum da kai ma waye da ka zo ya ji kafi ƙarfinsa? To ko in dai a ƙasa za ka karɓi ƙasarsa sai dai ka ƙarar da shi. Amma ya yarda, to kuma shi ya san in mulki ne yana da lokacin da zai ƙare. Kar ka manta muna da tarihi na ilimi na mutanen arewa, mutanen arziki masu tunani.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa, za ka bibiyan mu a shafukan mu sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, da kuma shafinmu na Facebook Eagle Radio and TV. Lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya bibiyan mu a lambar don ku kira mu kai tsaye a lambar waya 07037858188. Kar ku manta wannan shiri mai suna Tsumagiyar Kan Hanya, wanda yake shiga loko da sako na faɗin wannan ƙasa tamu da ma sauran maƙotanmu na ƙetare, inda muke tattaunawa manyan mutane da masana wanda suka ga jiya suka ga yau kuma suke da tarihi a tsare wanda za a zo a ba da gudunmawa domin al'ummarmu na yanzu su faɗaka, su yi izina, su gane mahimmancin da da yanzu, kamar yadda in mutum bai daidai ba za a zo a warware komai, kamar yadda aka san tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro, fyaɗe babba. To Honorable, kafin mu karkare shirin, ka tura sakonka na ƙarshe da kake da shi. Za mu taɓo abubuwa da suka shafi shugabanci na kamar da aka fara mun taɓo shugabanci na su Murtala Ramat Muhammad da Sardauna, insha Allah ta'ala a cikin wannan shiri in ana bibiyan mu a shafukan mu kamar da muka faɗa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya, wanda kuka ji mu a cikin shiri na muka kwashe wasu lokuta muna gudanar da wannan shiri, wanda kuma ke taɓo muku tarihin da wanda ake da buƙatar sa domin a fito da abubuwan da za su amfana da mutane ta hanyar sani da kuma hanyar ƙara wayar musu da kai. To ga Alhaji Ɗayyabu Umar Sharaɗa, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Birni kuma tsohon kamsila na lafiya na ƙaramar hukumar Birni, wanda ya zo ya farrake abubuwa kuma somawa aka yi. Za ku bi mu a cikin shirin, za mu ɗora insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya insha Allahu ta fuskoki daban-daban, wanda ku bibiye mu a YouTube Eagle 24, Facebook Eagle Radio and TV, TikTok Eagle 24 TV NG, da dai sauran Twitter Eagle 24 TV da kuma Instagram Eagle 24 TV, insha Allah za ku gamu. A madadin kafatanin ma'aikatan Eagle 24, ni Labaran Isa Sharaɗa da jagoranci shirin kuma nake jagorantar tashar, wanda ɗauki sauti Yusuf Labaran Isa Sharaɗa, nake cewa bisalam. Labaran Isa Sharaɗa nake cewa mu kasance mako na gaba. Bisalam, ma'asalam.